Hukumar EFCC tana neman AA Zaura ruwa a jallo. Za ku ga yadda rayuwar Hauwa Waraka ta koma, sannan an ba wa hammata iska tsakanin Murtala Sule Garo da Ado Alhassan Doguwa. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu, barkanku da zuwa tashar AA Boka. Idan kuka zo tashar AA Boka, ku danna subscribe sannan ku danna ƙararrawar sanarwa. Zargin damfara, hukumar EFCC ta ce bata san inda AA Zaura ya shiga ba. Hukumar yaƙi da cin hanci da rashawa EFCC ta ce bata san inda ɗan takarar sanatan Kano ta tsakiya a jam'iyyar APC Abdulsalam Abdulkarim AA Zaura ya shiga ba. EFCC ta ce da hakan ne a gaban babban kotun jihar Kano, inda ake zargin sa da hannu wajen damfarar wani ɗan ƙasar Kuwaiti dala Amurka miliyan 1.300. An dai shirya dawo da ci gaba da sauraron ƙarar ne a ranar Litinin bayan da kotun ɗaukaka ƙara ta yi watsi da umarnin sakinsa tare da sake shari'ar. Lauyan ɗan siyasar Ibrahim Wayo ya ce ba lallai sai wanda yake karewar ya bayyana a gaban kotun ba, kasancewar sun shigar da wata ƙarar suna ƙalubalantar hurumin kotun na sauraron ƙarar. Haka zalika ya ce wanda yake karewa ba shi da cikakkiyar lafiyar da zai iya tsayawa a gaban kotu. Daga bisani kotu ta ɗage ci gaba da sauraron ƙarar AA Zaura har zuwa ranar 10 ga watan Nuwamba mai zuwa. Jaridar Daily Nigerian ce dai ta rawaito wannan balahira, ko kuma in ce wannan badakala da take faruwa. Tun a watan Yunin 2020 ne dai wata kotu ta wanke AA Zaura tare da korar ƙarar, lamarin da ya sa EFCC ta sake ɗaukaka ƙara domin neman a ƙwatawa ɗan ƙasar Kuwait haƙƙinsa. To wannan kenan. A nasu ɓangaren kuma leader wato Alhassan Ado Doguwa ya yi wa Gawuna da Garo ta tas, inda aka ga an ba wa hammata iska tsakanin Murtala Sule Garo da Alhassan Ado Doguwa. A jiya Litinin ne dai Alhassan Ado Doguwa ya je gidan Gawuna domin ganawa da shugabannin jam'iyyar APC. Ana tsaka da taron tattaunawa don gano matsalolin da aka samu a zuwan Bola Ahmed Tinubu ɗan takarar shugaban ƙasa. Doguwa ya yi wa Gawuna Garo tatas, ya kuma zarge su da fidda shi dukkan al'amuran siyasar jihar Kano. Wuta ta yi wuta har ta kai da Doguwa ya ɗauki kofin shayi da ke gaban Gawuna ya jefi Murtala Sule Garo, sakamakon haka ake zargin ya ji masa ciwo. Siyasar jihar Kano dai tana ci gaba da ɗaukan zafi a daidai lokacin da zaɓen 2023 yake zuwa. Jaridar Najeriya Again ta ƙara rawaito cewa wani rikicin ne ya ɓarke tsakanin jigajigan jam'iyyar APC a jihar Kano. Zaman da aka yi ya jawo cece-kuce. Alhassan Ado Doguwa dai shine shugaban masu rinjaye na majalisa ta ƙasa. Wannan kenan. Yadda rayuwar jarumar Hausa wato Hauwa Waraka ta koma bayan daina saka ta a harkar fim. Shin ko kuna da masaniyar yadda rayuwar babbar jarumar Kannywood ta koma, wato Hauwa Waraka, wacce aka daɗe ana fafatawa da ita? A yau mun kawo muku labarin fitacciyar jarumar Kannywood Hauwa Waraka, wacce ta yi fice a fagen fina-finai a ƙasar Najeriya da sauran ƙasashen Afirka. Wace ce Hauwa Waraka? Shahararriyar 'yar wasan Kannywood kuma 'yar kasuwa Hauwa Abubakar, wacce aka fi sani da suna Hauwa Waraka, jaruma ce mai hazaƙa kuma cikakkiyar jarumar Kannywood, amma wasu na ganin ta a matsayin mace marar kunya, wadda a zahiri ta bayyana cewa ba ita ba ce, ma'ana ita ba marar kunya ba ce. An haife ta a garin Jos kuma ta girma a jihar Kano kafin ta koma Jos inda ta yi aure. Daga baya ta koma jihar Kano inda ta zauna bayan aurenta wanda ya rabu da saki. Ta fito masana'antar fina-finan Hausa ta Kannywood, amma jarumar ta shafe shekaru da shekaru, shekara da shekaru ba a ganta ba. Kwanakin baya an ganta.
Cikin wani shahararren fim wai shi Gidan Badamasi, kuma daga baya aka cire ta daga wannan fim ɗin. Tun ana wancan lokacin a gaban ta sai wannan bidiyo da muka samu na Hauwa Waraka, muhimmin bayanai za mu kawo muku dangane da ita. Wannan kenan. Kar ku manta, idan kuka zo tashar AA Boka, ku danna subscribe, sannan ku danna ƙararrawar sanarwa ta inda idan mun ɗora sabon bidiyo za ku dinga samun sa kai tsaye. Sai mun haɗu a shirinmu na gaba.